Gwamnatin tarayya ta sha ta cewar ba ta biyan kuɗin tallafin man fetur bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ayyana cire shi lokacin da ya saba layin rantsuwa. Yanzu haka dai wasu rahotanni sun nuna gwamnatin na biyan naira 501 a duk litar man da ake shigo da shi Najeriya a matsayin tallafi.
In ma ana biya, saba wa doka ne, kuma wannan dalilin ne yasa idan ma gwamnatin tana biya, ba za ta iya fitowa ta ce eh, muna biya ba.
Al'ummar jihar Kano na ci gaba da kokawa kan yadda suka ce gwamnatin Kanan na tafka da warwara tun bayan bayanan da suka bulla na cefanar da wani ɓangare na filin Idi, batun da gwamnatin ta sha musantawa.
Kar zargin da mutane suke na bayan fili akwai mai juya gwamnatin nan, kar wannan zargin ya tabbata.
A wannan gwamnatin ne aka samu sakataren gwamnati da badakala na ɓoye kayan abinci, ake zargin chief of staff na wannan gwamnatin shi ma da irin wannan badakalar.
Gwamnatin Ganduje ita ce ta sai da filin Idi, gwamnatin Ganduje ita ta sai da makabarta, gwamnatin Ganduje ita ta sai da makaranta, gwamnatin Ganduje ita ce ta kwashi dala ta tsoka a jiyunta.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Wa'insu in sun karɓi kuɗin ca suke sun je sun wanko gara, majoratin su a kashi 10 kashi 8 abun duniya ne yake kawo su, kuma in ka ba su abin da yake zuciyarsu daban yake.
Ni ne ɗan takarar ƙaramar hukumar Birni a wannan zaɓe da za a yi, kuma insha Allahu ni zan zama ciyaman na ƙaramar hukumar Birni.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa. Tun bayan zaɓarsa a matsayin shugaban ƙasa da kuma saba masa layar rantsuwa, shugaba Bola Ahmad Tinubu ya ce batun tallafin man fetur babu maganarsa kuma ba shi da gurbi a Najeriya daga ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023. Lamura suka ta'azzara musamman ta fannin tattalin arziki da tsadar harkokin sufuri baya ga tsadar kayan masarufi a Najeriya. Gwamnatin dai ita ce ta fito da hanyoyin rage raɗaɗi wanda ta ware biliyoyin nerori da za a raba wa talaka a wasu shirye-shirye kenan da gwamnatin ke bijirwa da su. Amma duk da haka talakan Najeriya na ƙara shiga wahala ta dalilin yawan adadin kuɗaɗen da suka ƙaru a ɓangarori da dama. Gwamnatin dai ta ce ta cire tallafin man fetur ɗin ne sakamakon wasu tsiraru ne ke amfana, inda suke jigilar man da aka biya tallafinsa kuma suke kaiwa ƙasashen ƙetare da suke makwabtaka da Najeriya, wanda gwamnatin ta ce ba za ta bari wasu su lalata tattalin arzikin wannan ƙasa ba. Sai dai wani rahoto da jaridar Premium Times ta fitar ya nuna gwamnatin tarayyar na biyan naira 501 a matsayin tallafi kan kowace litar mai da ake shigowa da ita wannan ƙasa. Bayyanar wannan batu dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin ta sha musanta biyan tallafin man fetur ɗin. Tunda 'yan kwanakin nan dai an yi ta bayyana cewar gwamnati ta dawo da wani ɓangare na tallafin man fetur domin a ci gaba da sayar da man akan naira 617, ganin yadda darajar naira ke ci gaba da faɗuwa a kasuwannin duniya. Amma gwamnatin ta sha musanta hakan, domin kuwa a wancan lokaci gwamnatin Najeriya ta ce matakin cire tallafin man fetur abu ne da ke ɗauke da ƙalubale, amma wani matakin da ya dace na inganta samar da tsaro na makamashi na dogon lokaci da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan ta sanya ta ɗauki wancan mataki. Sai dai na tambayi masani kan harkokin tattalin arziki Dr. Abdulsalam Kani, shugaban cibiyar kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma wadda aka fi sani da FIDAC. Ya ce a yanzu haka babu wani batu na tallafi da gwamnati ke yi a zahirance, amma dai watakila akwai wata ɓoyayyiyar ajanda ta biyan tallafin da ba lalle gwamnatin ta bayyana wa al'umma ba.
Shi subsidy a cikin kasafin kuɗi ake shigar da shi a kai wa majalisa ta sahale cewa a riƙa biyan wannan kuɗin. To kaga tun da yanzu a cikin kasafin kuɗin wannan shekarar babu inda kalmar subsidy ta fito, to in ma wani ya ce ana biyan subsidy, to mu za mu ce ka zo mu ji ka ne har sai mun ga abin a cikin kasafin kuɗi. Ɗaya kenan. Ita kuma gwamnati abin da ya sa in ma tana biya ta ƙi yadda ta fito ta ce tana biya, saboda in ta furta yanzu tana biya.
To dokar ƙasa ta ce a hanzarta cikin gaggawa a tsige shugaban ƙasa, saboda duk sanda ka taɓa kwaban al'ummar Najeriya da baya cikin kasafin kuɗi, to doka ta ce a initiating ɗin notice na impeachment. To tunda ba a sa shi a cikin kasafin kuɗi ba, in ma ana biya, illegal ne, saɓa wa doka ne. Kuma wannan dalilin ne yasa idan ma gwamnatin tana biya, ba za ta iya fitowa ta ce eh, muna biya ba, domin furtawar laifi ne. Furtawar to wajibi ne 'yan majalisa su gurfanar da shugaban ƙasa ya zo ya bayanin me yasa yake biyan subsidy alhali majalisa ba ta sahale ba, ba a yi doka a kai ba.
Amma ya za a yi da waccan magana a baya da ita gwamnatin ta baiwa kamfanin NNPCL cewar ya fitar da wasu kuɗaɗe don biyan dakon mai da ake shigowa da shi daga ƙasashen ƙetare?
To kaga nan wajen, Malam Aliyu, sai ka kalli ita NNPC yanzu ba mallakin Najeriya ba ce ba, mallakin masu zuba hannun jari ne. Kuma can ma in ka duba za ga sanda gwamnatin ta ba su umarnin ce a ɗibi kuɗi kaza a yi kaza, ai gwamnatin ba ta yi amfani da kalma ta subsidy ba. Za ka ga ko a sa under recovery ko a yi amfani da wani mai kama da haka. Amma Malam Aliyu, ina ta sake faɗa, abin da zai sawwaƙa mana abin nan a ilimance, a zahirance, ina sake faɗa, babu subsidy a Najeriya. Me yasa? Saboda baya cikin kasafin kuɗi. Shi kuma subsidy kuɗaɗe ne da gwamnati take sa su a cikin kasafin kuɗi domin a biya wani kaso na kuɗin dakon mai ga masu kawo mai Najeriya su siyar, don in sun kawo su siyar wa al'ummar Najeriya da sauƙi.
Dr. Abdulsalam Kani kenan, shugaban cibiyar kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, wadda aka fi sani da FIDAC. Cikin matakan da gwamnatin tarayyar ke ɗauka don inganta tattalin arziki, a yau shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya sauka a ƙasar China don ganawa da takwaransa shugaba Xi Jinping, sannan kuma zai gana da shugabannin 'yan kasuwa na China a gefen taron haɗin kai na tsakanin ƙasashen Afirka da kuma ƙasar China. Fadar shugaban ƙasar ta ce Tinubu zai kuma gana da wakilan manyan kamfanoni da suka haɗar da Huawei da kuma CRCC, wanda yunkuri ne dai na ƙara haɓaka yarjejeniyar kammala shimfiɗa layin dogo na Ibadan zuwa Abuja, wanda babban rukuni ne na aikin shimfiɗa layin dogo daga jihar Legas zuwa Kano. Malamin Abdulaziz Abdulaziz shine mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai. Ya yi ƙarin haske dangane da wannan ziyara.
Tafiya ce wadda ake sa ran cewa zai amfani da ita a karan farko domin ganawa da shi shugaban ƙasar China a karo na farko, tare da tattauna hanyoyin da za su kawo ci gaba ga ƙasashen namu guda biyu. A zuwa yanzu ma already akwai yarjejeniyoyi da aka tsara za a sanya wa hannu, waɗanda an yi aiki a kai, waɗanda shi shugabannin ƙasashen guda biyu za su sanya ma hannu a yayin wannan ziyara. Hakanan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu zai gana da 'yan kasuwan ƙasar China, wato taro da ma'aikatar cinikayya ta Najeriya ta shirya, wanda za a yi tsakanin gwamnatoci da 'yan kasuwar Najeriya da kuma gwamnati da 'yan kasuwar China din, wanda za a yi shi a wani ɓangare na ita wannan ziyara. Kuma akwai wakilai ko kuma in ce wasu manyan jami'an gwamnatin Najeriya waɗanda za su yi rufa ma shugaban ƙasa baya. Hakanan kuma akwai 'yan kasuwa waɗanda su ma suna cikin wannan tawaga, domin burin shine a samu abin da zai amfanar, wanda ba wai lallai sai abin da gwamnati za ta yi ba, har ma abin da 'yan kasuwa za su yi tsakanin su, wato tsakanin 'yan kasuwar China din da takwarorinsu na Najeriya.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai. Sai dai menene alakar kasuwanci tsakanin Najeriya da China, kuma menene alfanun wannan ziyara ta shugaban ƙasa? Dr. Muhammad Aminu Daneji na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya yi ƙarin haske.
Kasan yanzu da yake ƙasashen Afirka sun mai da hankali kan alaƙar kasuwanci da alaƙar tattalin arziki da ita ƙasar ta China da kuma ƙasar Rasha. Duba da cewa su ƙasashen Rasha da China suna mataki ɗaya da Najeriya da kuma irinta irinta, ma'ana suna matakin ƙasashe da ake kira ƙasashe masu tasowa a duniya. Duk da dai da cewa ita China da Rasha ɗin ana Majalisar Ɗinkin Duniya tana sa su a matsayin ƙasashe da ake kiransu upper middle income, maimakon su Najeriya da ake ganin su a matsayin lower middle income. Amma duk da haka za ka ga suna matsayin ƙasashe ne masu tasowa wanda suke ake kira developing countries. So hakan yana ba da dama a yi harkar kasuwanci ko kuma harkar hulɗar tattalin arziki tsakanin ƙasashe guda biyu, misali kamar Najeriya da China, ba tare da nuna fifiko ba, domin dukkaninsu suna matsayi ɗaya ne. Sannan kuma abin da ya tabbata na zahiri, za ka fahimci cewa su China da Rasha suna da fahimtar cewa ko me za a yi ta fuskar tattalin arziki, a yi shi ta inda kowa zai amfana, saɓanin yadda muke gani ƙasashen Turawan Yamma da Amurka sukan yi wa ƙasashen Afirka ko kuma wasu ƙasashe masu tasowa da ake zargin kamar akwai wani abu na wayo ko kuma son kai a ciki. So saboda haka, a taƙaice dai, wannan alaƙa da Najeriya take kullawa da ƙasar China ko kuma wannan tafiya da shugaban ƙasa zai yi, abu ne wanda yake mai kyau, zai kuma amfanar da tattalin arzikin Najeriya, musamman idan muka yi la'akari da cewa shugaban ƙasa zai tattauna da shugaban China Xi Jinping, kuma sannan zai tattauna da shugabannin kasuwanci na China akan harkar da ta shafi kasuwanci na Afirka da kuma China.
Dr. Muhammad Aminu Daneji na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. To wannan kenan. Mu shiga wasu al'amuran siyasar kuma mu dawo nan Kano, inda za mu je ga ƙungiyar Northern Concern Solidarity Initiative da ta karrama shugabar ƙungiyar Zugar Maliya, Hajiya Fatima Ya'u, bisa matsayin da Sanata Barau I Jibrin ya bata na babbar mataimakiya ta musamman a ofishinsa. Inda Honorable Yusuf Aliyu Tumfafi, mashawarci na musamman ga Sanata Barau, ya jagoranci karɓar wannan lambar girmamawa a madadin sanatan.
Ina gode wa mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da wannan mukami da ya bani. Kuma ina gode wa mashawarci na musamman na mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, Honorable Yusuf Aliyu Tumfafi, da ya wakilci mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya wajen bani wannan lambar yabo na girmamawa. Don haka ba za na gushe ba sai na gode wa mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da kuma ƙungiyar da ta karrama ni. Don haka na gode, na gode.
A gabar da Hajiya Fati Ya'u, shugabar ƙungiyar Zugar Maliya, ta kammala jawabanta, sai Alhaji Yusuf Aliyu Tumfafi ya ɗora kamar yadda za ku ji.
Domin lokacin da ake takarar gamna 2023, Allah kaɗai san kuɗaɗen da ta kashe, ta buga poster, ta buga banner, ta buga pressing cap, ta buga sticker, ta ɗauki nauyin program da yawa na mai girma sanata. A wannan lokacin ma mai girma sanata bai santa ba, amma take fitar kuɗin ta ɗauki nauyin wasu ma daga nan a tafi Abuja akan harkokin mai girma sanata. To duk wanda ya wannan shine mai ƙauna ta haƙiƙa, wanda ke taimakon ka kafin ka zama. Wannan ta sa lokacin da aka zo ana maganar za a ɗauki mataimaka na musamman, muka sa ta a ciki, domin ba don kuɗin da za ta samu a albashi ba, domin ya zama an karrama ta, saboda kujerar ta a yanzu wata mai girma sanata ya bata ba kujera ce ta Kumbotso kawai ba, kujera ce har Enugu da Ibadan, ta ƙasa baki ɗaya ce. Shi yasa shi ma mai girma sanata ya karrama ta da wannan kujera.
Alhaji Aliyu Yusuf Tumfafi kenan, mataimaki na musamman ga Sanata Barau kan harkokin da suka shafi siyasa. Sai dai kuma kamar yadda aka sani dai, Sanata Barau I Jibrin na ci gaba da ɗauki ɗaiɗaiwa ahalin Kwankwasiya, kuma Alhaji Haruna Mai Shadda Karkasara ya ce ya kamata sanatan ya lura da wannan tsamar naman da yake yi, domin gida bata ƙoshi ba, 'yan adawa na morewa.
Wallahi wa'annan mutane da kake karɓa kake cire musu jahula, wallahi mai girma Barau Jibrin ba shawara bace kuma ba siyasa ba ne, kuma duk wanda yake bada shawara akan a ci gaba da wannan, wallahi ba mai ƙaunar ka ba ne. Mai girma Barau Jibrin, kamata yayi ka waiwayo ƙasa ka duba halin da 'yan jam'iyyar APC suke ciki, irin rigingimu da yake a cikin jam'iyyar APC.
Ka juya ka kalli ya za a yi ka ɗinke barakar jam'iyyar APC ta jihar Kano. Ina so in gaya maka gaskiyar lamari. Wayannan mutane da suke zuwa su ce an karɓe su ko kuma sun dawo gurinka, na rantse maka da Allah, majoratin su a kashi 10, kashi 8 abun duniya ne yake kawo su, kuma in ka ba su abin da yake zuciyarsu daban yake. Sannan kuma suna juyawa suna kallon ainihin mutanen da kake tare da su, wannan mulamulan abun duniyar da suke karɓa don sun dawo jam'iyyar APC da baki, wa'yancan da suke a haƙƙo a wajenka ba su samu wannan damar ba. Kuma sannan ya kamata a waiwayi baya, akwai ciyamomi na lokal gamman a baya suka dinga karɓar masu jahula da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, aka dinga hawo layi ana karɓa, ƙarshe ma wa'insu in sun karɓi kuɗin ca suke sun je sun wanko gara. Kuma da aka zo zaɓe aka tiƙa jam'iyyar APC, aka tiƙa mu da ƙasa. To mai girma Barau Jibrin, kamata yi a kalli wa'inda suke a haƙƙo a cikin wannan jam'iyya, a taimake su, a rene su, a kuma ɗinke barkoki. Amma zancen karɓar wani, wallahi mai girma Barau Jibrin, ba shine siyasa ba. Lalle lalle duk wani ɗan jam'iyyar APC ya farka daga bacci, ba maganar karɓar ɗan Kwankwasiya ba. Ya za a yi ka riƙe mutanen ka da kake tare da su? Ya za a yi waɗanda suka yi fushi ka dawo da su tsarin nan?
Alhaji Haruna Mai Shadda Karkasara kenan daga imanin siyasar APC Kano. Kamar yadda aka sani dai, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano ta bayyana mayar da gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi da mazaɓu zuwa watan Oktoba na wannan shekara. Shugaban hukumar, Farfesa Sani Lawan Malumfashi ne ya ce sauya lokacin ya biyo bayan bin umarnin kotun koli na tabbatar da 'yancin gashin kai ga ƙananan hukumomi daga watan Oktoba mai zuwa. Kazalika hukumar ta ce yanzu za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin ne a ranar 26 ga watan Oktobar wannan shekara, saɓanin yadda aka tsara a baya da aka sanya ranar 30 ga watan Nuwamba na wannan shekara. Wannan mataki na zuwa ne lokacin da 'yan takarkaru ke ci gaba da bayyana ra'ayinsu na fitowa takara, inda ambasada Awwal Muhammad Daku a matsayinsa na ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar birni ke bayyana ta gomashin da ya shirya matuƙar ya sami waccan dama.
Akwai ɓangaren ilimi, akwai ɓangaren kasuwanci, akwai ɓangaren matasa, akwai ɓangaren lafiya, musamman ɓangaren matasa da nake da abubuwa aƙalla kala ɗai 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 sun kai kala 50 da nake so in gabatar idan Allah ya bamu wannan dama. Ciki misali koyar da ɗinkuna, koyar da harkokin da suka shafi furniture na 'yan gado ne da sauransu ɗinnan, koyar da gyaran babura, gyaran motoci da waye, duk irin waɗannan abubuwa za mu tabbatar da cewa mun yi empowerment, mun koya wa matasa don samun ƙasar mu da jihar mu ta zauna lafiya baki ɗaya.
Ba ka ganin cewar kuɗin fam da aka sa domin 'yan takarkaru su fito su ya yi yawa?
To ai a inda na ga kiraye-kiraye da waɗanda suka yi ta kiraye-kiraye mu fito, da yawan al'ummar da suka yi kiraye-kiraye su fito, ko kuɗin nan ya fi miliyan 10, na tabbatar da cewa za su sai wannan fam su bayar don amsa kiran da na yi. Wayannan kwanaki da aka rage aka dawo da su baya, duk mutumin da yake ganin zai takara ko wani abu, ai sai dai ji daɗin su ma, ba wai abun nan ba. Abu ne da aka daɗe ana jira, yaushe za a yi zaɓen nan, yaushe za a yi, har ta kai an saka, har ta kai kuma yanzu an daɗa ragewa. To mu muna murna da wannan ragewa, kuma muna da tabbacin cewa insha Allahu Allah zai yi abin da ya kamata a wannan harka insha Allahu. Kuma ina tabbatar wa mutane da ikon Allah da yardar Allah, bi iznillahi ni ne dan takarar karamar hukumar birni a wannan zaɓe da za a yi, kuma insha Allahu ni zan zama ciyaman na karamar hukumar birni don in ɗabbaka ayyukan alkhairi kamar inda jama'a suka zata, in yi fiye da haka ma insha Allahu.
Amma Kwankwasiya kashe umarni ake bi, in kuma aka ba da umarnin ba kai ba ne, ya za ka yi?
To alhamdulillah, na san Kwankwasiya umarnin da ake bayarwa za a ba da shi ne a Kano gaba ɗaya, cewa kowace local government ta je ta fitar da ɗan takarar da ya cancanta. To ina da tabbaci insha Allahu ƙaramar hukumar birni in Allah ya yarda za su fitar da ni.
Don nan mu je layin martani, inda za mu fara da kalaman Malam Nura Hassan Ungogo da ke ganin wallan gwamna Abba Kabir Yusuf kan badakalar da ake bankaɗowa a gwamnatinsa, da ya ce ya zama wajibi gwamna ya tabbatar da ya ɗauki matakan da za su wanke gwamnatinsa.
Wallahi wannan abin kai ne, abin takaici ne, abin bacin rai ne. A cikin zubin gwamnatin ka ana samun batakaloli iri-iri. An gama da na shinkafa wanda ake canza buhu, aka zo a cikin hadimin gwamnatin ka babban mutum kamar wannan ana zargin sa da ya ɗebi shinkafa ya kai gidansa a ɓoye, wannan ta shige. Aka zo aka yi scandal na harkar magani, wannan ta shige. Aka zo aka yi scandal na hanyar harkar ƙananan hukumomi, an ba da umarni su samar da ruwa, sun riƙe kuɗin. Wannan abin kaico ne, abin takaici. Yanzu ana magana filin idi. Wallahi billahi.
La ilaha illa tun muna faɗa mutumin kirki ne kai, mai gaskiya ne, mai amana, har mutane sun fara sa shakku, sun fara daina yarda da maganganun da muke faɗa. Kuma muna faɗa ne tsakanin mu ga Allah, ba wai don muna sa ran wani abu a gwamnatin ka ba ko wani abu ga jami'an gwamnatin ka. Ka yi tankaɗe da rairaya, ka zubar da duk wayannan cabinet ɗin gwamnatin ka, ka rusa su, ka sauke kowa, ka yi abin da Kauran Bauchi a Bauchi. Ko mu da muke cewa mutum ne kai mai gaskiya, muke goyon bayan ka a wani abin, wallahi mun fara sa shakku. Gwamna Ganduje shekara 8 yayi, a shekararsa ta farko shekara 1 yayi, ya zo ya gada Mudubi, shekara 2 ya zo ya gada dangi na gyaɗe-gyaɗe, amma kai shekara 1 da kusan rabi yanzu ka ci, ba wani tangible wani abu da ka zo kai, ko ka gina wani asibiti, ko ka gina makaranta, ko ka yi gada ka ta fariya aka buɗe, ba wani abu. Daga yau haina, gobe wani hawa wani kaza, gobe jibi wani ya saci kaza, ka ta an aba. Mai girma gwamna, ka tsaya ka yi aiki da tunanin ka yi aiki da hankalinka. Muna ma adalci, muna ma uzuri akan wannan abubuwa, amma akan haƙƙin al'umma ba magana uzuri wallahi. Ba su muka zaɓa ba, kai muka zaɓa. Duk mutumin da bai iya riƙe ma amana ba, koro shi. Kar zargin da mutane suke na bayan fili akwai mai juya gwamnatin nan, kar wannan zargin ya tabbata. Duk wanda bai bi abin da kake buƙata ba, kore shi. Akwai dubin sau da suka bi shi amfani, suka bi shi ƙoƙari a jihar Kano.
A gabar da Malam Nura Hassan Ungwaggo ke mika wannan sako, muka karɓi bakuncin Alhajiji na Goda da ke sabawa gwamnatin Kano rigar kariya, kamar yadda za ku ji.
Su wa'anda suke zaune a gurin sun fito, an yi zance da su, sun ba wa 'yan jaridu amsa, sun gaya musu cewa da a cikin masallacin Idi aka sassiyan musu da kwantaina suke ciki. Mai girma gwamna ya ce su tashi a mai da filin nan katangarsa inda take a baya. Su suka roƙi mai girma gwamna yi wa Allah ya taimake su a waje bayan katangar masallacin Idi su sa kwantenoninsu su yi sana'arsu, saboda matasa, saboda yara da dattijai waɗanda suke sana'u a gurin. Mai girma gwamna ya lamunce musu.
Amma ba ga rasitai suna ta yawo ba, wai sun biya wannan kuɗi akalla naira 300,000 da ma 'yan abubuwa.
Rasitai a gurin wa suka karɓa ko wa suka biya? Duk wanda suke tunanin sun biya, ai gani ya kori ji. Su wa'anda suke zaune a gurin sun yi magana, sun yi bayani. Gwamnatin Ganduje ita ce ta sai da filin Idi, gwamnatin Ganduje ita ta sai da makabarta, gwamnatin Ganduje ita ta sai da makaranta, gwamnatin Ganduje ita ta sai da hanya, gwamnatin Ganduje ita ce ta kwashi dala ta tsoka a jiyunta, gwamnatin Ganduje ita ce ta ɗebi kuɗin mutane ma'aikata wanda ba san nawa ne albashinsu ba, gwamnatin Ganduje ita ta ɗebi kuɗin 'yan fansho. Irin wa'annan abubuwan ka ji wannan soki burutsun ka rinka yadda su yanzu ba ji kake yi irin su wannan 'yan gudun kainikan na siyasa, irin su Maji Daɗi ɗin nan da yanzu kamar Bafa Babba a Gundi, kai hulɗa da shi ma ta siyasa.
An ce duk farfaganda kuke, domin duk abin da kuke kirarin kun yi dama ba ku ba ne ba, an ce dama a jahilce. Kaga maganar Maji Daɗi gaskiya ce.
To shikenan, tunda a jahilce, me isa lokacin da Maji Daɗi yake kan kujerar shi bai yi ba? Me isa lokacin da ya ce ya lissafa adadin makarantun da suke jihar Kano, wanne ne suke da aji, wanne ne ba su da aji, wanne ne Ganduje ya yanke musu shaguna, wanne ne Ganduje ya yanke musu fulotai aka yi gidaje, wanne ne Ganduje ya salwantar da su, wanne ne Ganduje yaran da Agile din take ba su dan kuɗi 40,000 40,000, wa aka ba, wane ne ba a ba ba? Me isa kuma shi Sunusi Maji Daɗi bai koka ba? Wannan shi yake nuna irin su Sunusi Maji Daɗi a karatun da suka yi suke tunanin sun yi karatu an ba su kwamishinanci. Ina ganin ɗan makarantar Baban Ladi ne, ajinsu ɗaya da Mutari Ishak.
Alhajiji na Gode kenan, mataimaki na musamman ga gwamna akan yada labarai. Sai dai kuma ɗan na Audu Gidan Shanu ya ce abin kunya ne gwamnatin da a baya ta zargi Ganduje da tafka laifuka, amma a yanzu tana ƙoƙarin binne nata laifin.
Domin a wannan gwamnatin ne aka samu sakataren gwamnati da cin amana wanda aka same shi da badakala na ɓoye kayan abinci. Sannan kwana-kwanan nan ake zargin chief of staff na wannan gwamnatin shi ma da irin wannan badakalar. Ka gwamnati ce wanda duk abin da aka bayar akan a zo a taimaki na ƙasa, 'yan Kwankwasiya waɗanda suka kawo su. Mu dama 'yan jam'iyyar APC, shugabannin mutum da kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje zuwa na ƙasa, zuwa su Abdullahi Abbas, zuwa sakataren jam'iyya Zakari Sarina, duk wani sako da ya zo suna neman 'yan jam'iyya, ana taimakon mutane. To amma abin kaico, waɗancan mutanen 'yan Kwankwasiya ne suka kawo su. Dama mu ba mu da buƙata a gurin su, amma sun ki su fito su taimaki mutanen su idan aka ba da kayan palliative ko na kuɗi ko na menene. Mu ma ku jira mu, muna nan za mu zo 2027, domin jam'iyyar APC duk wani shiri da ya kamata mu yi tun yanzu, ko yau aka wayi gari aka ce 2027 ta zo, za mu ci zaɓe da ƙarfin ikon Allah. Kuma a baya, a matsayin mu na masu biyayya, a matsayin mu na masu Membobi masu wuta a bakinmu, jagoran mu ya fito ya ce mu dakata da talla, yanzu kuma ya kwance mana takunkumi, ya ce a je a kare jam'iyyar APC da ƙasa har sama. SA Aminu Bulagwale tun da ya bamu wannan umarnin, mun fito gaba gadi, babu mai iya tare mu a cikin wannan mu'amalar. Duk wanda ya kawo mana goron gayya, duk wanda ya ce mana kule, mun ce mai daram. In dai a kare kimar muhimbar jam'iyyar APC ne, yanzu ka tafi filin Idi, sun ce ba a iya ba, sun rusa, yau gashi sun dawo suna siyarwa. To ku jira mu, 2027 na nan, za mu keto, za a ga kalan mu, kuma za mu tuntsirar da gwamnatin nan, koma dugun ne zai dawo.
Dan na Audu gidan shanu kenan daga APC jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, har ma da Faruk Malami. Ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.